Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Khadija Maman Aisha ta ɗauki nauyin kawo muku, mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da karanto muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Duk da yana jariri, amma kamannin mahaifinsa sun bayyana. Gyara rungume yaron ta yi tana tofe shi da addu'a, ji take son yaron na ƙara shiga kowane lungu da saƙo na jikinta. Sai mu ce Allah ya raya miki yaron ki zai, gobe kuma za mu waiwaya domin mu ga wani hali Alhaji yake ciki tun bayan barin Zainab gidan.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tunda Alhaji ya fita daga gidan bai dawo ba sai bayan la'asar. Ko da ya dawo kai tsaye sai nufi ɓangarensa domin yana da buƙatar ganin Zainab. Haka kawai ya tsinci kansa cikin buƙatar ganin Zainab ɗin. Zuciyarsa na azazzalarsa kan ya je ga wani hali Zainab ɗin take ciki yanzu. Haka kawai ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi, shi kansa ya rasa ya aka yi Zainab ɗin har ta shiga zuciyarsa. Ko da ya ga bata falo, kai tsaye sai nufi bedroom ɗinta, can ma ya tarar wayan. Kansa ya matuƙar ɗaurewa da rashin ganin Zainab ɗin a ɓangarenta. Ya duba duk inda ya kamata amma bai ga Zainab ɗin ba. Don haka sai tunanin ko tana falon mami ne. Don haka kansa tsaye sai ya shiga wanka, bai wani jima bai fito. Bayan fitowarsa daga wanka ya sanya jallabiya, ɓangaren mami ya nufa kai tsaye. Da sallama ya shiga falon mami. Mami wadda take zaune ta amsa tare da faɗaɗa fara'arta. Ya samu guri ya zauna tare da faɗin, "Sannu da hutawa, mami." Mami ta amsa, "Yauwa, ya aiki?" "Aiki da godiya, sai dai babu daɗi kasancewar yadda daɗi bayana. Gaba ɗaya duk abin sai taru ya min yawa." "Ayya, sannu, Allah ya maka albarka." Ya amsa, "Amin mami. Bari a haɗa maka abinci domin na san cikinka yanzu haka babu komai." Mami ta ƙarasa maganar tana ƙwallawa Fatima kira wadda take a kicin. "A'a mami, ki bari kawai, bana jin yunwa." Ya faɗa cikin fara'a da sakin fuska. "A'a Abdullah, ka ci abinci, zama da yunwa babu amfani." Daidai nan ne Fatima ta ƙaraso hannunta ɗauke da tire wanda ta shirya masa abinci. Kallon ta yi ga idanuwanta duk sun bi sun kumbura tamkar wadda take ciwon ido, sun yi luhu-luhu sun yi ja. Fara zuba masa abincin ta yi a cikin mazubi, ta miƙa masa jikinta a sanyaye. Duban ta yi tare da ci gaba da magana, "Ke, lafiya kuwa? Kin ga yadda fuskar ki ta kumbura kuwa?" Hawayen da Fatima take makalewa ne suka sami nasarar zubowa. A hankali Alhaji ya tashi tsam domin san baya buƙatar kukan 'yan uwansa. Don haka cikin sauri yake tambayar ta, "Fatima, me ke faruwa?" Da ƙyar Fatima ta iya furta masa, "Yaya, mami ta koyi sista cikin halin ciwo." "Wace sista kuma?" ya tambaye ta. "Sista Zainab," Fatima ta amsa masa. Wani irin miƙewa yi a gigice har yana zubar da abincin bai sani ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da yake ta maimaitawa. Yayin da ya kafe mami da idanu yana kallanta, sai a lokacin ne abin da ya faru ɗazu yake ta dawo masa. Wani tsaki ya ji mami ta saki. "Wannan tashin da kai na menene? A kwanakin nan sam na kasa gane hankalinka, me ke damunka? Dan na kore ta shine kai wani tashi haka kana tada hankalinka? To tun wuri ma gwara ka sama wa kanka natsuwa tun kafin in saba maka." Kallo ɗaya za ka yi wa Alhaji ka tabbatar da cewa yana cikin matsanancin tashin hankali. Zallar tashin hankalin da ya bayyana a fuskar Alhaji ba sai an yi maka kwatance ba. Tunda Alhaji yake bai taɓa musayar magana da mami ba, amma a wannan karan bai ma san sanda ya fara maida wa mami amsa ba cikin ɓacin rai. Cikin mummunan takaici da tashin hankali yake yi mata maganar. "Amma mami, ba ki ganin abin da kika yi san bai kyautu ba? Yarinya tana cikin halin rashin lafiya kika kore ta, wallahi bana jin Allah zai ƙyale mu a haka ba tare da ya saka ma yarinyar nan ba. Mami, wannan halin ba shi da kyau, ban taɓa tunanin." Wani irin harara mami ta watsa masa tare da ce masa, "Ba ni da labarin ka zama malami, sannu da ƙoƙari, ni ce na haife ka ko kai ka haife ni?
Cikin faɗa mami take maganar, da taimakon sunan Allah har ya sami natsuwa, sannan daga bisani ya tuna maganar da ya gaya wa mahaifiyar tasa san bata dace ba. Duk da dai ya san cewa gaskiya ya faɗa mata, akan gwiwowinsa ya zube a ƙasa yana roƙon mahaifiyar tasa, don Allah mami ki haƙuri, wallahi ba zan sake ɓata miki rai ba. Fishinki a gare ni tamkar rashin jin daɗi ne a gare ni. Ganin yadda Alhaji ya yi sai ya bawa mami tausayi. Hannu ta sa ta ɗago shi ta ce, Allah ya yi maka albarka, ina alfahari da na same ka a matsayin ɗana. Murmushi kawai ya yi bai iya furta komai ba domin shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Ina son zuwa anjima ka shirya don zuwa gidan Hajiya Turai ku daidaita da Fena, mun gama magana akan aurenku da ita. Ya salam, Alhaji ya furta a cikin zuciyarsa, shikenan ni kuma ba za a taɓa bari na in samo matar aure ba, sai dai a yi ta haɗa ni da wasu. Yanzu ita mami ta rasa da wadda za ta haɗa ni sai wannan mara kunyar yarinyar. Kai ni kam ina ganin ta kaina a duniya, wannan wace irin masifa ce, shikenan burina ba zai taɓa cika ba. Da ƙyar ya tattaro natsuwarsa domin baya son ya ɓata wa mahaifiyarsa rai, sannan ya ce mata, babu komai, insha Allahu mami zan je. Yana gama faɗin haka ya fita daga falon baki ɗaya, gaba ɗaya ya tsani zaman falon, tunanin wani hali Zainab take ciki yanzu shi ya shiga. Alhaji bai sami damar zuwa gidan Sufina ba kamar yadda mahaifiyarsa ta umarce shi sai washe gari. Lallai ya ƙara tabbatar da rashin kunyar da Fina take da ita, domin abin da Fina ta yi masa gaba ɗaya ransa ya matuƙar ɓaci. Haka dai ya daure ba tare da ya nuna damuwa ba, duk da ya taka mata birki akan wasu abubuwa da ta yi. A can kuwa asibiti yau kwanan su Zainab 2 a asibiti, domin dakta ya ce ba zai bata sallama ba sai ta kwana 7 ko kuma kwana 5. Haka ne ya tilasta ma aiki komawa Kano da kansa, inda ya ɗauko mahaifiyarsa. Ta zo ta ci gaba da jinyar Zainab da kuma jaririn da ta haifa. Hakika Umma ta tausaya wa Zainab sosai a cikin irin halin da ta same ta. Gashi ko sun tambaye ta mijinta sai ta fashe da kuka. Ƙarshe dai dole Umma ta hana a tambaye ta akan cewa a rabu da ita, har sai in taso daga bisani ta bayyana musu halin da ake ciki. Hakan kuwa aka yi. Misalin ƙarfe 9 na safiya aike ne zaune akan wata farar kujera a ɗakin da aka kwantar da Zainab. Rungume yake da jaririn da Zainab ɗin ta haifa a hannunsa. Kallonsa ya kai kan Zainab, ya ce mata, Zai gashi har yau suna ko huɗu ba a yi ma yaron ba, ke kuma kin ƙi faɗin unguwar su mijin naki, barantana a nemo shi. Ya kamata ya zuwa yanzu a ce an yi ma yaron nan huɗu ba. Hakika ya kamata a ce ya sami suna. Kanta a ƙasa tana rawar murya ta ce masa, don Allah ake ka daina yi min maganar Alhaji. Yaro kuma na baka dama duk sunan da kaga ya dace ka sanya masa, domin ina da tabbacin koda Alhaji na gurin nan ba zai iya ba ma yaron nan suna ba. Da mamaki suke kallonta har aike ya buɗe baki zai yi magana, Umma ta yi saurin kallonsa da alamar kar ya yi magana, hakan ne ya tilasta masa yin shiru. Kai Khalil ba shi suna, sa masa sunan kakansa wanda ya haifi mahaifinsa. Umma, ni ai ban san sunansa ba. Zainab, ki faɗa masa suna. Umma ta faɗa fuskarta babu alamin wasa. A hankali sai ka kasa kunne za ka ji abin da Zainab take faɗa. Sunansa Ahmad. Murmushi kawai aiki yayi ya bai ma yaro suna da suna Ahmad. Take aiki ya ce Ubangiji Allah ya raya Ahmad ya albarkaci rayuwarsa bisa tafarkin addini. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarsa, tare dukkaninsu suka amsa da amin. Shi kuwa aiki hoto ya fara ɗaukan yaron da wayarsa, muryar Umma suka ji tana cewa, to ke sai ki nemo sunan da za ki riƙa kiransa da shi, domin ba za a kira shi da sunansa kai tsaye ba. To, Zainab ta amsa, ta fara tunanin wane suna za ta sanya masa. Murmushi ta yi da ta tuna wata hira da suka taɓa yi da Fatima tun kafin ta san za ta ɗauki ciki. Fatima ta gyara zama ta ce mata, Sista, idan har kika sami ciki kika haifi namiji, ta sunansa Fauzan. Ɗan murmushi ta yi mai haɗe da ƙwalla sannan ta ce, Allah sarki sista, gashi yau na sami ciki na haifi ɗa namiji kuma zan cika miki burinki. Ga Fauzan nan ya samu, a tare suka kalli Zainab. Umma dai ba ta yi magana ba sai aiki ne ce Allah sarki suna mai daɗi Fauzan. Kuma sunan ya dace da shi. Wai ake ba yau za ka tafi ba ne? Umma ce ta yi maganar tana tambayarsa tare da kallonsa.
Yau zan tafi mana, jirgin sai ƙarfe 1 zai tashi. To Allah ya kai mu, ai ban ga kana alamun shirin tashin tafiya ba ne. Allah Umma, bana son rabuwa da Fauzan ne. Wataƙila kafin in dawo ya fara zama. Murmushi Umma ta yi ta ce, to ai akwai waya, sai ku riƙa gaisawa. Umma, kin manta gidansu za su koma? Da muryar tausayi ya yi maganar, sai a lokacin Umma ta tuna, amma ba ta yi magana ba. Zainab kan mamaki ta yi, wai aiki zai koma Ingila, shikenan ta rabu da burinta. Wasu siraren hawaye ne suka sake zubo mata masu zafi. Miƙawa Umma Fauzan yayi yana faɗin, Umma, ga Usman nan, duk abin da kuke buƙata zai maku. Please zai ki kula da Fauzan, kar ki bari ya riƙa yin kuka, idan za ku koma gidan abbansa sanar mini. Allah ya maka albarka, Ubangiji ya baka abin da kake nema, Allah ya baka zuri'a ɗaya ba. Umma ta yi masa addu'a, tana gama addu'ar ta ɗauki Fauzan suka fita daga cikin ɗakin. Shi kuma ya tsaya kallon Zainab wadda kanta ke sunkuye a ƙasa. Zi, burina zan tafi. Allah ya kiyaye hanya, na gode sosai, Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya albarkaci zuri'a, na gode, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Amma zai na matuƙar jin daɗin addu'arki, in sha Allahu ba zan wuce wata 3 ko 4 ba, zan dawo hutu, idan na zo zan yi ƙoƙari na nemi gidanki, ba don komai ba ko don Fauzan. Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar fita, Zainab kuma ta fashe da wani matsanancin kuka mai tsima zuciya. Masha Allah, Ubangiji Allah ya raya Ahmad Abdullah Rano Fauzan. Muna taya zai murnar samun karuwar Fauzan da kuma Alhaji da Mami wanda su ma ba su san da samuwarsa ba. Tafiyar aiki babu daɗewa Usman abokinsa ya shiga ɗakin da zai take. Umma ya soma gaisarwa. Har aiki ɗin ya tafi ne? Tambayar da ta yi masa. Eh, ya tafi Umma, amsar da ba ta kenan. Sannan suka gaisa da Zainab, ya jiki? Jiki da sauƙi, ta bashi amsa. Amsar Fauzan ya yi a hannun Umma yana faɗin, Umma, yau za a sallame ku ko? Umma ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai dakta ya shigo. Cikin mutunci da girmamawa suka gaisa. Ya ƙara dudduba Zainab sannan ya ciro wata farar takarda ya basu tare da faɗin, gashi Hajiya, Allah ya sauƙi, Allah ya ƙara lafiya, sai a ci gaba da kula da ita sosai. Allah kuma ya raya Ahmad, dan aiki ya faɗa masa suna. Godiya suka yi masa sannan shi kuma ya fita daga cikin ɗakin. Fauzan yana hannun Umma har Usman ya gama kwashe kayan. Fita suka yi suka nufi wajen motar. Zainab sake baki ta yi tana kallon motar saboda tsabar haɗuwar motar. Don ranar a cikin yanayin ciwo take, bata kula da komai ba. Don haka ta cika da mamaki, musamman yadda Khalil ya ɗauke ta ya kai ta asibiti mai tsada. Ganin yadda ma'aikatan asibitin ke kula da ita. Haka kuma yanzu har da wasu daga cikin nurse wajen raka ta zuwa gurin mota. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.